Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da cewa bai canza matsayinsa akan hukuncin da ya yi wa ɗan wasa Jadon Sancho ba. Ten Hag ya ce, "Ba ni da nadama akan hakan. Ba zan yi wani abu daban akan wannan lamarin ba," in ji kocin na Manchester United kamar yadda ya shaida wa United We Stand. Abin tambaya shine, kawo yanzu wani kulab ne ya kamata ya siyi ɗan wasa Jadon Sancho a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu? A nan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta da shirin bayar da aron ɗan wasa Arda Güler zuwa aro. Kulab ɗin yana goyon bayan ɗan wasan tare da kuma amincewa da ɗan wasan. An tabbatar da cewa babu wata dama da za a ba da aron ɗan wasa Arda Güler, in ji Fabrizio Romano. A wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, Roger Schmidt, ya bayyana cewa za mu yi ƙoƙarin ci gaba da riƙe ɗan wasa Angel Di Maria a kulab ɗin nan har tsawon kakar wasa ɗaya. Wannan shine babban burinmu. Kocin ya ƙara da cewa muna jin daɗin kowane ɗaukar horo tare da Angel Di Maria. Bari mu gani, za mu gwada mu gani shin menene zai faru, in ji kocin. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasa Angel Di Maria zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2024 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. An tambayi ɗan wasa João Palhinha, shin har yanzu kana tunanin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kafin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu? Ɗan wasa Palhinha ya ce, "Ban sanya hakan a kaina ba, na nutsu sosai yanzu a nan. Bana tunanin abin da zai biyo baya." Palhinha ya ƙara da cewa kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu tare da watan Janairu ya kasance muhimmin wata ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ni kaina. Duk abin da zai faru a watan Janairu zai faru ne kawai, kamar yadda jaridar DAZN ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na ci gaba da tattaunawa domin dawo da ɗan wasa Matthew Gabbia ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, inda ɗan wasan yake zaman aro a yanzu. An bayyana cewa ɗan wasa Gabbia a buɗe yake don koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun idan damar hakan ta yiwu. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sauraron tayi akan wasu manyan 'yan wasanta. 'Yan wasan sun hada da ɗan wasa Casemiro da kuma Raphael Varane da kuma ɗan wasa Jadon Sancho. An bayyana cewa ƙungiyar ta Red Devils za ta amince ta bar 'yan wasan su tafi, kuma kulab ɗin zai yi sassauci akan sauraron tayin 'yan wasan, in ji jaridar Independent. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta shaida wa ɗan wasan gabanta Timo Werner cewa ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar a matsayin aro a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Amma an bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United da Real Madrid ba za su iya ɗaukar ɗan wasan gaban ba, in ji jaridar Bild. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, na son siyan ɗan wasa João Palhinha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wanda hakan ke nuna alamar cewa za a kawo ƙarshen zaman ɗan wasa Thomas Partey a ƙungiyar ta Gunners, in ji jaridar Mirror Football. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin mika tayin euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 40 a kan siyan ɗan wasa João Felix a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. An kuma rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na son a biya ta tsakanin euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 80 domin ta amince ta siyar da ɗan wasa João Felix. An bayyana cewa idan ƙungiyar ta Atletico Madrid ta ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ƙungiyar ta Catalan za ta yi ƙoƙarin sake tabbatar da ɗaukar ɗan wasa Felix na tsawon kakar wasa guda biyu, in ji jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma an bayyana ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu, wanda suka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da kuma Newcastle United, na shirin yin gaba da gaba domin neman siyan ɗan wasa Samuel Iling Jr. a kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a buɗe take domin karɓar tayin sayar da ɗan wasan, kuma za ta karɓi tayin siyansa a tsakanin euro miliyan 20, in ji jaridar Tutto Web.
Wani labari ya bayyana cewa ana ci gaba da danganta ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, wato Martin Zubimendi, da ci gaba da zawarcin da ƙungiyoyin Barcelona, Arsenal, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke yi masa. Kuma har kawo yanzu babu wata ƙungiya a cikinsu da ta miƙa tayinsa a hukumance, in ji ɗan jarida Ekran Ball Official. A nan ma dai ƙungiyoyin Arsenal da Liverpool suna sa ido sosai a kan ci gaban ɗan wasan baya Jeremie Frimpong. An bayyana cewa ɗan wasa Frimpong yana da yarjejeniyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a kan euro miliyan 40, in ji jaridar 90 Min. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓi wakilin ɗan wasa Savinho yayin da suke shirin siyan ɗan wasan na Girona a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta sanya ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense Andri zai zama zaɓin ta lamba ɗaya idan ɗan wasa João Palhinha ya tafi a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana cewa wakilan ɗan wasa Andri za su yi tafiya zuwa ƙasar Ingila a wannan makon gabanin yiwuwar komawa ɗan wasan gasar Premier League, in ji jaridar Telegraph. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Paul Pogba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na shirin rabuwa nan ba da jimawa ba, inda Juventus ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen kwantiragin Pogba a ƙungiyar. Dangane da dakatarwar da aka yi wa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za su yi magana da wakilan Pogba game da kuɗin dakatar da kwantiraginsa, in ji Pab de Billo. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Serhou Guirassy, kuma ƙungiyar ta Milan tana iya biyan euro miliyan 17.5 ga ɗan wasan gaban na ƙasar Gini a lokacin hunturu. A matsayin tunatarwa, tuni dai ɗan wasa Guirassy ya zira ƙwallaye 16 a kakar wasa ta bana a gasar Bundesliga, in ji 86 Longo. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suna yunƙurin ɗauko ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, wato Leny Yoro, mai shekaru 18 a duniya, wanda kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar a shekarar 2025, in ji Leten Sport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na tunanin ɗauko mai tsaron raga David Daji, tare da mai tsaron ragar ta Nick Pope zai yi jinyar aƙalla watanni 4 bayan raunin da ya samu a kafaɗarsa. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Shin kuna buƙatar samun sauƙi? Shin kuna buƙatar wayoyinku da kwamfutocinku su yi muku san barka da godiya?
Shin wai kuwa kuna buƙatar rangwame gun saya wayoyinku datoci? Yanzu sauƙi, ƙarko, nagarta, juriya dukkansu sun samu tare da manhajar Data App. A cikin application ɗin Data App ne za ku samu datar MTN mai quality, datar Airtel mai quantity, datar 9 Mobile da kuma Glo mai ƙarfin network. Idan kuna buƙatar wannan datar, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku sauke application ɗin Data App. Nan da nan za ku iya siyan nau'in dukkan datar da kuke buƙata. Datar mu tana kwantar da hankalin network. Datar mu ba almabazzariya ba ce. Idan kuna amfani da datar Data App, tabbas za ku wuce takaicin zukewar datar ku. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan datar Data App, ko ku kwaɗa mana kira akan lambar waya ko kuma ku yi mana magana akan dandalin WhatsApp a lambar waya 09164442202. Ku sayi datar Data App ku huce takaicin tsoron hawa TikTok, Facebook, Instagram da sauran manhajojin sada zumunta wannan zamanin da muke da su. Ga wata babbar dama domin taimakawa yaranmu a yunkurin kawar da koma baya da faɗuwa jarabawar JAMB. Matashi mai kishin matasa da 'ya'yanmu, Sharu Saraki Siraja Garba, ya ƙirƙiro wata hanya da za ta inganta ilimin yaranmu da wayar musu da kai akan yadda za su tunkari yin jarabawar JAMB a kwamfutoci. Gidauniyar Sharu Sarki Kwankwasiya ta ƙirƙiri wani shiri mai suna Free Computer Training and CBT Center. Wannan shirin kyauta ne, kuma gidauniyar ta shirya koyar da ɗalibai kimanin 30,000 ilimin sarrafa kwamfuta a wannan santa. Domin duk bayan wata 3 za a ringa yaye ɗalibai kimanin 7,500 a kyauta. Bugu da ƙari, bayan kammala jarabawa koyon ilimin sarrafa kwamfutar, akwai kyautar sabbin laptop da dukkan waɗanda suka samu damar fita da first class. Sharu Sarki Kwankwasiya Foundation ya tsara gurin kuma ya zuba dukkanin kayan koyo da koyarwa na wannan zamani. A wani bayani da ya yi, Sharu Sarki Siraji Garba Madugun Nasarawa ya ce wannan shine aƙida da muka koya a Kwankwasiya, kuma wannan shine burinmu a Kwankwasiya. Muna fatan matasa za su ba mu haɗin kai domin wannan shirin nasu ne. Wannan shine irinsa na farko a jihar Kano. Ga dukkan masu buƙatar samun wannan dama, maza ku garzaya lamba 84 Airport Road, kusa da gidan man ɗan Marna, No Man's Land.